الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu sauraro, barka da warhaka. Barkanmu da sake saduwa a wannan manhaja da muke gabatar da karatun Annahawul Wadih fi Qawaidil Lughal Arabiyya, inda muke cikin juzu'i na 3 a wannan darasi na Mazidur Ruba'i. In ba manta ba, muna cikin maganan fi'ili mazidi da kuma mujarradi. Fi'ili mujarradi shine wanda yake akan haruffansa na asali, ba samu ƙari ko ɗaya ba. Mazidi shine wanda wato aka ƙara ma wasu haruffa da suke ba cikin haruffansa na asali ba. Sannan mun faɗi haruffan da ake ƙarawa, malamai sun haɗa su a cikin kalma ɗaya: sa'altumuni ha, sa'altumuni ha. Duk harafin da ka ji cikin wannan kalmar ta sa'altumuni ha, so watan ita ce shine yana cikin haruffan da ake ƙarawa. So a wannan mujarradun ruba'i wa mazidihi, a fi'ili ruba'i, wato fi'ili mai harafi huɗu, mujarradinsa wanda yake bai da ƙari ko kaɗan, wa mazidihi da kuma mazidinsa wanda aka wa ƙari. In muka je ga ƙa'ida, ya ce mazidun ruba'i takunu ziyadatuhu harfan aw harfain. Shi mazidin ruba'i, ƙarin yana kasancewa ne da harafi ɗaya ko harafi biyu. Saɓanin sulafi da muka yi magana, mazidu sulasi, shi yana ƙara mai harafi waton biyu, ana ƙara mai harafi ɗaya, ana ƙara biyu, ana ƙara uku. Mataki uku gare shi. Shi kuma wannan mataki biyu ne kawai, ko harafi ɗaya ko harafi biyu. Na'am, kaga yana huɗu aka ƙara biyu sun koma shida. In yana huɗu aka ƙara ɗaya sun koma biyar. So kawai wannan kenan. Na'am. Al'amthila: ba'athara al-hawa'ul waraqa, iska ya tayar da watan takaddu ko ganye, ganyayyaki. Harjamar ra'il ibilu, harjamar ra'i al-ibil, makiyayi, ra'i mai kiyo, harjama ya tattara, al-ibil raƙumansa. Tam'ana tabibul marida, likita ko likitan nan ya natsar da, ya kwantar da hankalin mara lafiya. Taba'athara alwaraqu, ganyayyakin nan suna tashi, suna tashi kamar irin idan iska ya zo ya kaɗa su suka tashi sama, irin wanda suka faɗo ƙasa suka bushe ɗin nan. Ihran jamatil ibilu, raƙuma sun tattaru wuri ɗaya. Idma annal maridu, mara lafiya ya samu natsuwa. So idan muka dawo muka dubi fi'ilin ba'athara, za mu ga yana da harafi huɗu, harjama yana da harafi huɗu, tam'ana yana da harafi huɗu. Da haka wannan fi'ilan gaba ɗayansu ruba'i ne, kowane daga cikinsu ruba'i ne, ma'ana fi'ili ne wanda ya tara harafi huɗu. Sai idan muka dawo ga mazidinsa, za mu ga taba'athara an samu ƙarin ta'un. Sai ihranjama, ihranjamatil ibilu, ihranjama an samu ƙarin waton alifun farko, an samu ƙarin nunun, waton biyu kenan. Can wannan na farko taba'athara harafi ɗaya, wannan kuma an samu ƙarin harafi biyu. Sai idma'annal maridu, shi ma an samu ƙarin alifun daga ɗam'ana, nan kuma an samu ƙarin nunun saboda wannan nunun na ƙarshe idma'anna wato yana da shadda, don haka ibara ce ta harafi biyu wuri ɗaya.
Tunda darasin bai da yawa, za mu ɗan yi albahath kaɗan. A amsalatul qismul awwal, misallan kashi na farko, tashtamilu, ta tattara, ala af'alin madiya, akan fi'ilai madi, ruba'iyya, kuma wadda take da harafi huɗu. Wa kullu fi'lin minha hurufuhu asliya, kowane fi'ili daga cikin waɗannan fi'ilan harufansa na asali ne. Iza huzifa harfun minha, idan aka shafe harafi ɗaya daga cikin waɗannan harufan, ikhtalla lafzul fi'il wa ma'anahu, lafazin fi'ilin zai canza da ma'anan shi ma ita ma za ta canza. So fahiya izan af'alun mujarrada, su saboda haka fi'ilai ne mujarradai. Shine wannan kashi na farko, ya zama mujarradi kenan. Amma amthilatul qism thani, amma misalai na kashi na biyu, fatashtamilu, ta tattara ne, ala af'alil qismil awwal, akan fi'ilai na kashi na farko, duka akwai su a cikin kashi na biyu, nafsaha, sannan ma ziyadatin ala kulli fi'lin, tare da ƙari akan kowane fi'ili. Fatta'u, ta'un, mazidatun, an ƙara ta ne fi taba'thara. Wal hamzatu wan nun, hamza da nunun, mazidatani, an ƙara su ne fi ihranjama, bi ma'ana ijtama'a. Wal hamzatu, ita kuma hamza, wata da'ifun nuni, da tad'ifun nuni na ƙarshe, a ziyaratun, shi ma ƙari ne fi itma'anna, cikin itma'anna, kamar dai da muka yi bayani na farko. So, assalamu alaikum wa rahmatullah. In akwai tambaya ko ƙarin bayani, muna sauraro. Inda muka yi kuskure kuma, muna neman gyara. Assalamu alaikum wa rahmatullah.